Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko akan mita 11 da 13. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa sanarwar Donald Trump ta janyewa daga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris sun ɗaga hankula da haifar da cece kuce a duniya. Masu sharhi a Amurka na ci gaba da tsokaci kan jerin dokokin shugaban ƙasa da Donald Trump ya rattaba wa hannu da ke ci gaba da jan hankali yanzu haka. A Najeriya za mu ji yadda 'yan ƙasar ke nuna takaicinsu da ƙarin kuɗin deta da layukan sadarwa. 'Yan jarida kuma a jamhuriyar Nijar sun soki matakin ministan sadarwa kan wasu matakai da yake ɗauka, ciki har da dakatarwa da suke fuskanta. To kafin mu je ga rahotanni, ga Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya.
Sanarwar da Donald Trump ya yi cewar Amurka za ta janye daga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da kuma ficewa daga yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris ta haifar da damuwa daga ƙasashen waje. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta nemi Trump ya sake tunani game da aniyarsa ta ficewa daga hukumar bayan an shafe shekaru da dama ana aiki tare. Washington ta kasance babbar mai bayar da gudunmawa a Hukumar Lafiya ta Duniya a yaƙi da cutuka masu saurin yaɗuwa. Mr. Trump ya ƙara da cewa kuɗaɗen da Amurka take biyan hukumar sun yi yawa, yayin da China ke biyan kuɗaɗe ƙalilan. Ya kuma zargi Hukumar Lafiya ta Duniya da sakaci lokacin annobar COVID, tare da rashin aiwatar da abin da ya kira sauye-sauyen da suka kamata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce babu gudu ba ja da baya a shirin nan na daina amfani da makamashi mai gurɓata yanayi a duniya. Kwana guda bayan Donald Trump ya janye Amurka daga yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris a karo na biyu. Ranarsa ta farko a fadar White House, shugaba Trump ya ayyana dokar gaggawa don faɗaɗa haƙar mai da iskar gas. Shugaban hukumar kula da sauyin yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Simon Stiell, ya ce 'yan siyasa na amfani da batun sauyin yanayi a matsayin makami, to amma matsalolin da ɗumamar yanayi take haifarwa a bayyane suke. China ta sanar da cewar tana da adadi mai yawa na makamashin da baya gurɓata muhalli, yayin da shugaba Trump ya ɗauki alwashin ci gaba da haƙo mai a Amurka. A halin yanzu Beijing tana gina wutar lantarki mai ɗorewa fiye da sauran ƙasashen duniya. A wata sanarwar kuma, Beijing ta soki matakin da shugaba Trump ya ɗauka na janye Amurka daga yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Jami'an agaji na sa kai a Sudan sun bayyana cewar an kashe fararen hula 16 lokacin da dakarun RSF suka yi wa sansanin 'yan gudun hijira lugudan wuta a Alfashar da ke babban birnin arewacin Darfur. Sun kuma kara da cewa dakarun na RSF sun kai wa wata kasuwa hari a Abu Shuk, guda daga cikin sansanin 'yan gudun hijira ukun da aka ayyana yunwa. An zargi sojoji da dakarun RSF da kai wa fararen hula da cibiyoyin lafiya hare-haren bama-bamai, suna kuma amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi. Wata hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta bibi yanayin yunwa ta yi hasashen kusan rabin al'ummar Sudan za su fuskanci matsalar rashin abinci daga yanzu zuwa watan Mayu. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya. To madalla, kuna da iya kasancewa da mu a koda yaushe a shafinmu na bbchausa.com inda kuke iya karanta labaran da muke wallafawa. Babban labarinmu haka a shafin na cewa ko Kwankwaso da Ganduje za su iya sake haɗuwa a inuwa ɗaya. Akwai fitattun mutane 10 da Trump ya zaɓa domin aiwatar da manufofinsa. Sannan ba mu yarda da sallah a matsayin ibada ba, in ji musulman bayi kenan. Dukkanin waɗannan labarai na nan a shafinmu na bbchausa.com.
To sanarwar da Donald Trump ya yi cewar Amurka za ta janye daga Hukumar Lafiya ta WHO da kuma ficewa daga yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris ta haifar da damuwa daga ƙasashen waje. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta nemi Trump ya sake tunani game da aniyarsa ta ficewa daga hukumar bayan an shafe shekaru da dama ana aiki tare. Ga To nan gaba a cikin wannan shiri to nan gaba za mu kawo muku rahoto akan wannan. Yanzu bari mu je Najeriya, inda hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta amince da ƙarin kashi 50 cikin 100 na kuɗin datar waya salula, duk da adawar da ƙungiyoyi masu amfani da wayoyin ke yi, da fargabar hakan zai ƙara tsananta wahala ga masu amfani da layuka, musamman ƙananan 'yan kasuwa. Kamfanonin sadarwa dai sun bayyana cewa tashin farashin kayayyaki da sauran na'urorin gudanar da harkokin sadarwa ne musabbabin neman wannan ƙari da kashi 100. Ga rahoton wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman.
Hukumar ta NCC ta yi ikirarin cewa ƙarin kuɗin ya zama dole domin a magance gagarumin gibin da ke tsakanin gudanar da ayyuka da kuma yadda farashin kayayyaki suke a halin yanzu. Ta jaddada cewa an yanke wannan shawarar ce bayan tattaunawa da manyan masu faɗa aji a sassan gwamnati da manyan kamfanoni masu zaman kansu. Kamfanonin sadarwa irin su MTN Nigeria da Airtel da Nine Mobile sun kwashe sama da shekaru 10 suna fafutukar ganin an ƙara kuɗin. Suna masu cewa farashi na yanzu ba mai yiwuwa ba ne saboda hauhawar farashin kayayyaki da musayar kuɗaɗen ƙasashen waje. Misali, MTN a Nigeria ya bayar da rahoton asara da ta kai ta naira biliyan 137 a shekara ta 2023. 'Yan Najeriya da dama dai sun fusata da ƙarin kuɗin data da na kira ga ɗaiɗaikun mutane da masu ƙananan sana'o'i.
Ya za mu yi? Sun riga sun ba da kuma sun riga sun implementing, sai dai Allah ya ba da haƙuri kawai. Kuma su masu magana dai, in dai ƙarin ba ƙarin kaɗai ba ne, they should try and improve on their network.
Duk abin da ka sani a Najeriya hauhawa yake yi. Saboda haka su ma za a iya ba su uzurin akan lokaci yayi na su ma su ƙara.
To talakan Najeriya dai kawai abin da za a ce a ƙasar nan yanzu sai dai addu'a. Allah Ubangiji ya hore mana abun siya kawai.
Ana fargabar cewa wannan ƙari zai tursasa wa talakawan ƙasar rage yawan amfani da intanet, wanda zai kawo cikas ga ƙoƙarin kawo sauyi kan harkokin sadarwa da social media tsakanin 'yan ƙasar. Manazarta na ganin cewa ƙarin kuɗin fiton zai yi tasiri mai kyau da mara kyau. Abdullahi Salihu Abubakar da aka fi kira da Baban Sadiq ƙwararre ne kan harkokin sadarwa a Najeriya.
Tasirinsa da fuskar farko ga mutane da ke amfani da wayar salula ne wurin kira. Idan ƙarin ya auku, zai tasiri a gare su ta ɓangarori kamar haka. Na farko dai, adadin kiran da suke yi zai ragu. Da yawa cikin mutane yanzu galibinsu wato damuwarsu na kan abin da za a ci ne galibin lokutan. Mutane za su rage adadin katin da suke saya na waya, ba adadin kati kaɗai ba, hatta adadin kira da suke yi. Sannan wasu ma za su koma amfani da ainihin fasahar WhatsApp wurin kira, ma'ana WhatsApp abin na audio call kenan. Sai dai illar wannan shine, ko in ce akwai naƙasa ta wannan ɓangare, idan ya zamanto wanda zaka kira baya kan WhatsApp, kaga ba zaka iya samun shi ba. Ko kuma yana kan WhatsApp yana da data, amma lokacin da zaka kira shi, wanda sabanin idan mutum yana da ko kuma in kira ne na sauti misali, kaga Allahumma sai dai in wayar aka kashe take, amma in dai tana kunne ko da data ko ba data, ko wayar mai shafaffen fuska ne ko mai amfani da maɓallai, duka zaka iya kiran shi kai tsaye. So a takaicen takaitawa, tasiri a ɓangaren su shine za su rage yawan kira da yawan ainihin wato lokaci da suke kashewa ko kuɗin da suke kashewa wurin adadin katin waya da suke saya. So wannan a ɓangaren farko kenan.
Ƙarin kuɗin ya janyo cece kuce tsakanin al'ummar ƙasar, inda wasu ke ganin ya zama dole a tabbatar da ɗorewar harkar sadarwa, yayin da wasu ke ganin cewa hakan zai haifar da mummunar illa ga talakawan Najeriya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a nan kuma Bankin Duniya ne ya dakatar da wasu manyan kamfanoni biyu na Najeriya tare da manyan shugabannin kamfanonin har zuwa tsawon watanni 30 masu zuwa. Kamfanonin sun hada da Viva Atlantic Limited da kuma Technology House Limited game da zargin da ake musu na cin hanci da rashawa. Ga rahoton Abdu Halilu.
A cikin wata sanarwa da aka fitar daga cibiyar Babban Bankin Duniyar da ke Washington a ƙasar Amurka, ta sanar da cewa an dakatar da kamfanonin ne guda biyu bayan da wani bincike da aka gudanar kan almundahana da gudanar da ayyuka irin na cin hanci da kuma rashawa da aka halakanta da aikin da ake na kariya ga al'umma a cikin ƙasa a Najeriya, wato ayyukan da ake kira National Social Safety Net Project ko kuma NSSNP. Zuwa yanzu an dakatar da kamfanonin biyu Viva Atlantic Limited da kuma Technology House Limited da kuma jagoran tafiyar tsarin Mr. Norman Didan daga halarta ga dukkan wasu lamurra na Babban Bankin Duniya da suka shafi tafiyar da gudanar da wasu ayyuka da za a zuba kuɗi wajen gudanar da su har na wa'adin watanni 30 nan gaba. Tsarin dai na NSSNP da waɗannan kamfanoni ke jagoranta, Bankin Duniya ya yi shi ne domin rage raɗaɗin rayuwa ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi da kuma talakawa a Najeriya. Sai kuma gashi bankin ya sunsuno tare da gano cewa da akwai bulbushin cin hanci a tsarin da ya gudana a 2018 da kamfanin Viva Atlantic da kuma Technology House suka yi, da shi kanshi Mr. Didian suka tsunduma a ciki. A cewar Bankin Duniya, kamfanin da kuma Mr. Didian sun shiga cikin wani babi na kashe muraba da aka gano ta tsarin rubutu a cikin wata wasiƙa da ke nuna hakan, abinda kuma ya saɓawa doka gudanar da aiki kamar yadda aka yi yarjejeniya da Babban Bankin Duniya da masu abubuwa da suka gudana na sauya fasalin gudanar da ayyuka. Wani ɓangare na sanarwar Bankin Duniya ya sanar da cewa game da bayanan da aka samu kan wannan magana daga ɓangaren mai bincike kan ayyukan cin hanci da rashawa na bankin, abin da ya gudana a shekara ta 2018 kan kwangilar Viva Atlantic da Technology House da Mr. Didan sun saɓawa dokokin yarjejeniyar aiki kamar yadda aka tsara da Bankin Duniya. Sai dai wani ɓangare na daidaita lamurra tare da Bankin Duniyar ya bayyana cewa ɓangarorin uku, kamfanonin biyu da kuma jagoran tafiyar da tsarin, sun amince da aikata laifin da kuma suka yarda da su gyara tabi'o'insu da tayar da komaɗa kamar yadda aka ja musu layuka a cikin bayanan da suka gabata game da dakatar da su. Abdou Halilou, sashen Hausan BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma bari mu je Amurka, inda sanarwar Donald Trump bayan kama aiki na janyewa daga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da kuma yarjejeniyar sauyin yanayi ta birnin Paris sun daga hankula da haifar da cece kuce. WHO ta buƙaci Mr. Trump ya sake duba shawarar tasa tare da tunasar da gagarumin gudunmawar da Amurka ke baiwa fannin lafiya a yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Shugabar Ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta kira yarjejeniyar Paris kan sauyin yanayi a matsayin fata na gari ga nuna tausayawa, bayan da Shugaba Trump ya ce zai tsame hannunsa daga yarjejeniyar a karo na biyu. A wani taron manema labarai a birnin Moscow tare da takwaransa na ƙasar Armenia, da aka tambaye shi, ministan harkokin wajen Rasha, game da matakin Shugaba Trump na janye Amurka daga yarjejeniyoyin ƙasashen waje, Sergei Lavrov ya bayyana cewa hakan na nuni da yadda Amurka ke kallon duniya.
Интерес Соединенных Штатов никогда не менялся.
Ya ce matsayin Amurka ba zai taɓa sauyawa ba, ko da kuwa jam'iyyar Democrat ko Republican ce a fadar White House. Wannan muradi shine kawai daga ta ƙara ƙarfi akan abokan gogayyarta, kuma gwamnatin da ta shuɗe ma akan wannan tsari take. Shugaba Trump ya nuna irin tsare-tsaren da yake so ya yi amfani da su wajen cimma wannan buri.
Какими методами он.
Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana a ranar Talata cewa bata ji daɗi ba game da sanarwar Amurka cewa tana shirin janyewa daga wannan tafiya. Kana ta ce tana fata Amurka za ta sauya tunani game da matakin. Yayin da yake magana a wani taron manema labarai a birnin Geneva, mai magana da yawun Ƙungiyar Lafiya ta Duniya Tarik Jasarevic ya ce WHO ɗin za ta yi tuntuɓa tare da tattaunawa da Amurka game da batun.
We hope the United States will reconsider and we look forward to
Ya ce muna fatan Amurka za ta sauya tunani, kana muna ƙoƙarin tuntuɓa don zaman tattaunawa mai ƙarfi wajen ci gaba da yin haɗin gwiwa tsakanin Amurka da WHO saboda bukatun da suka shafi kiwon lafiya da walwalar miliyoyin mutane a faɗin duniya.
Millions of people around the globe.
A baya dai a ranar Litinin Shugaba Trump ya bayyana cewa Hukumar Lafiya ta Duniyar ta yi rikon sakainar kashi wa annobar corona da sauran matsaloli na kiwon lafiya. Ya kuma ce WHO ɗin ta gaza ɗaukar mataki na ƙashin kanta daga abubuwan da ba su dace ba na siyasantar da abubuwa daga ƙasashe mambobi. Matakin da yana nufin Amurka, wacce ita ce ƙasa mafi girma wajen bayar da tallafin kuɗi wa WHO ɗin, za ta janye daga ƙungiyar nan da watanni 12 tare da dakatar da duk wata gudunmawar kuɗin gudanar da aikinta da ta saba bayarwa.
To a gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To dangane da jerin dokokin shugaban ƙasa da shugaban na Amurka ya rattaba wa hannu da ke ci gaba da jan hankali yanzu haka. Haruna Shehu Tangaza, wanda yanzu haka ke can ƙasar ta Amurka, ya zanta da Dr. Yusuf Aliyu Harande na Jami'ar Indiana da ke jihar Pennsylvania ta Amurka, Inda ya fara da tambayarsa abin da zai ce game da abubuwan da Donald Trump ya faɗa a ranar farko ta mulkinsa na biyu.
To, idan aka kalli wannan bayani da ya yi bayan rantsar da shi, za a ga cewar ya yi bayanai da dama. Hasali ma ya fi taɓa abubuwa da suka shafi ainihin ita wannan ƙasa ta Amurka, wanda kullum dama ikirarin shi shine Amerika farko, Amerika farko, Amerika farko. To kuma cikin jawaban nashi baki ɗaya, idan aka zauna aka ainihin bibi jawaban, za ga cewar Amerikan ce da yake ta ƙoƙarin cewar ita ce farkon. Sannan ya yi maganganu da dama da suka shafi ainihin tattalin arzikin ƙasar da kuma ainihin dangantakar ƙasar da ƙasashen duniya. Ya yi magana akan abubuwa da suka shafi auren jinsi da ake da shi a nan ƙasar Amurka, amma ya nuna cewar a nan ƙarƙashin mulkin shi babu maganar jinsi, jinsi guda biyu ne kawai aka sani a ƙasar nan, watan ainihin namiji da mace. A baya ga wannan kuma za a ga cewar ya yi magana wadda ta shafi ainihin baƙin haure wayanda suke shigowa, a irin nashi bayanan da ya nuna cewar mutane ne masu laifuffuka a wasu ƙasashe, kuma ba mutane ne da suke da ƙwarewar da ya kamata a ce Amurka ta karɓe su ba.
To, ta la'akari da waɗannan dokoki da ya samu hannu na shugaban ƙasa, ina za a iya cewa alƙiblar gwamnatinsa ta dosa?
To, za a iya cewa tunda ya ɗau wannan alwashi na ganin cewar kamar su baƙin haure da suka shigo wannan ƙasa ba tare da bin ƙa'ida ba, za a yi amfani da ƙarfin wannan ƙarfi na gwamnati wanda zai yi amfani da shi, executive power nan da kake magana, don ya ainihin gaggauta fitar da su daga cikin ƙasar, waɗanda da damansu suna kotu, wanda kotu take duba ainihin zamansu a ƙasar da kuma neman hanyoyin da za a ba su damar zama ko kuma a hidda su. To za a yi amfani da wannan ƙarfin iko na shugaban ƙasa don a gaggauta fitar da su, wanda kuma hakan yake nuna cewar zai yi amfani da ƙarfin wannan ikon don biyan kuɗaɗen da za a fitar da su. Wannan ana maganar biliyoyin dala ne wanda za a yi amfani da su wajen mai da su ƙasashensu na asali. Haka zalika idan aka ɗauki a ainihin dangantaka da ƙasashen ƙetare, kaga wanda yake magana cewar ya ɗau alwashin zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe da kuma gwamnatin shi za ta yi ƙoƙari ta kawo zaman lafiya a ƙasashen duniya. To hakan yana nuni da cewar zai yi amfani da damar da yake da ita don ganin cewar an kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe da ake yi a ƙasashen waje.
To, a ganinka irin abin da Amurkawa da kuma Amurka ke buƙata a halin yanzu kenan?
To ana iya cewa Amurkawa suna son su ga abubuwa kamar guda biyu zuwa uku. Na farko magana da ta shafi ainihin tsadar rayuwa, sannan kuma da ainihin magana da ta shafi su baƙin haure, saboda da dama Amurkawa ba sa son baƙi, musamman idan ya zama da cewar baƙi ne da suka fito daga ƙasashe masu tasowa. To lallai ana iya cewa Amurka abin da za su fi so su gani tallafa ma tattalin arzikin ƙasar na farko kenan, sannan na biyu suna so su ga cewar ya za a hana baƙi shigowa ƙasar nan. Da dama Amurka suna da wannan ra'ayi gaskiya.
Dr. Yusuf Aliyu Harande, malami a Jami'ar Indiana da ke Amurka. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3 da minti 18 a Najeriya da Nijar, 2 da minti 18 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin akwai labarin wasanni, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda ministan sadarwa a Nijar din ya amai ya lashe kan matakin da ya ɗauka na dakatar da aikin tashar talabijin ta Canal Trois na tsawon wata ɗaya da kuma haramta editan kafar gudanar da aikin jarida na tsawon wata 3. Sannan aka sallami ɗan jaridan nan a tashar, Malam Sini Amadu. Tun bayan fitar da wannan sanarwa gwamnati ke fuskantar matsin lamba daga ƙungiyoyin jarida da kuma na kafafen yada labarai. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Bayan wata gagarumar kokowa ta ƙungiyoyin yaɗa labarai ne, ministan sadarwa Muhammad Rabiu ya ɗage takunkumin da ya ƙaƙabawa tashar talabijin mai zaman kanta ta Canal Trois Niger da babban editan ta. An saki editan Sani Amadu a cikin daren jiya Litinin bayan ya kwashe tsawon kwanaki 3 tsare a hannun 'yan sandan feji, lamarin da ke zaman nasara ga 'yancin 'yan jarida da kuma muhimmancin haɗa kai don kare wannan aiki. 'Yan jaridu da dama irin su Hajiya Raliya na da ra'ayin cewa.
Ministir ya yi amai ya lashe, kuma Ba da son shi ba ne, kamar ya zama dolen shi ne, tunda shi abu dai na san baka yin shi ba tare da shawara, tunda matakin nashi ma kamar abu ne ma da ya ɗauke shi ne ba tare da neman shawara na kewaye da shi ba ne. Kuma wanga ba karo na farko ba ne ma irin wa'anga abubuwa da ake ma, kama a amshe kart in shine yake na farko, amma walakanci da cin mutunci da 'yan jarida musamman ma masu zaman kansu suke gani wajen mahukunta ba yanzu ba aka fara.
Ƙungiyoyin al'umma da dama da na ƙwararrun kafofin watsa labarai na Nijar sun fusata, waɗanda suka yi taka kausar suka ga takunkumin da ake ganin ya saɓawa doka. Ƙungiyoyin sun yi tar da harin da aka kai kan 'yancin 'yan jarida. Har ila yau sun bayyana rashin ingantaccen tushe na shari'a da ke tabbatar da wannan takunkumi. Kiraye-kirayen da Malam Ibrahim Bayayi, ɗan jarida a Yamai, ke cewa sun yi tasiri.
Kiraye-kiraye sun yi tasiri sosai, saboda duk kiraye-kirayen da 'yan jarida suka yi akwai hujjoji da suke badawa, saboda shi wannan minista ya liƙe wannan gidan talabijin ne da kuma amshe kartikin mai ba da shaidar ɗan jarida ne, ya amshe su ne ba kan ka'ida ba, saboda dalilan da ya ce damar da ta ba ta yi wannan wasu ayoyi ne na wata doka. A lorke wannan doka tun ranar 26 ga wancan lokacin da aka yi mulki aka rushe wannan doka, kenan babu maganar gaskiya a cikin tahiyar.
Sai dai a cewar Zubairu Sule, shugaban ƙungiyar mawallafa jaridu ta ANEPI, ya dace a riƙa sanyo ƙungiyoyin 'yan jarida wajen ɗaukar matakai da zarar irin hakan ta taso.
Muna fatan nan gaba idan lokacin da ɗan jarida ya yi wani laifi, kakin ko a ɗauki mataki ya kamata a kira ƙungiyoyin 'yan jarida, tunda yanzu dai babu wannan hukuma wannan wadda take kula da aikin jarida. Idan ɗan jarida ya laihi, ita ke bugun shi da sandarta, to babu ita kuma har yanzu ba a yi ta. Muna fatan ku a ƙawata.
Ko da yake Alhaji Baba El Makiya, shugaban ƙungiyar Sidel da Ashi Nijar, yana ganin in kare da sata da dawa ma da bai ya kamata su ma 'yan jarida su tsaya hurumin da ke nasu.
Muna son a riƙa yi taka tsantsa. In ma'aikata ta 'yan jarida ba ta yi laifi ba, mu ga yadda za a ce a ɗauki ƙudurin liƙe ta. Amma muna ƙara jan 'yan jarida da 'yan Nijar gaba ɗaya ma ko ba 'yan jarida ba. Mu mun imani in da baka yi laifi ba, ba za ka gamu da hukumomi ba.
Wannan lamari dai na zuwa ne a wani yanayi da kafafen yada labarai a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke fuskantar ƙalubale da dama, musamman kan abin da ya shafi kuɗi, 'yancin faɗa albarkacin baki da kuma 'yancin kafar yada labarai ta yin aikinta. Don haka ana ganin ɗage takunkumin da aka kakaba a Kanal Turwa da Sani Amadu a matsayin wata alama mai kyau. Amma masu fafutuka a fannin yada labaran za su kasance tsaye don kare nasarorin da suka samu da kuma inganta aikin jarida a wannan ƙasa.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. Majalisar Gwamnatin Riƙon Ƙwarya a Gabon ta amince da sabon ƙudurin dokar zaɓe a wani mataki mai mahimmanci da zai ba da damar shirya zaɓe domin kawo ƙarshen riƙon ƙwarya ta sojoji. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A wani kwarya-kwaryar bikin kawo ƙarshen zangon zaman majalisar na musamman a ranar Litinin, jagororin majalisar sun yaba da amincewar haɗin gwiwa kan daftarin sabon tsarin zaɓen daga duka ɓangarorin biyu, wato majalisar wakilai da ta dattawa, bayan shafe kwanaki ana nazari a kai. Sabon tsarin zaɓen zai ba da dama wa jami'an soji da alƙalan kotunan majistare su iya tsayawa takara a zaɓe, muddin dai suka sauka daga kan matsayinsu da ayyukansu kafin ayyana aniyarsu na zama 'yan takara. Da dama a ƙasar ta Gabon na fassara wannan a matsayin wata dama wa shugaban mulkin soja na ƙasar, Janar Brice Oligui Nguema, ya fito fili ya tsaya takarar shugaban kasa da ake sa ran fara gudanarwa a watan Agusta, kamar yadda jadawalin mika mulkin da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta fitar ya nuna. Tun lokacin da aka fara shaci faɗi game da yiwuwar tsayawa takarar tasa dai, shugaban mulkin sojan bai fito a bainar jama'a ya sanar da ko zai tsaya takara ba. Sabon tsarin zaɓen ya kuma bullo da kirkirar kujeru biyu a majalisar wakilai ga 'yan ƙasar Gabon mazauna ƙasashen waje, tare da ƙara yawan kujerun majalisar dattawa daga 52 zuwa 70. Ya kuma ba da dama ga waɗanda ke da shaidar zama 'yan ƙasashe biyu tsayawa takara, amma banda na shugaban ƙasa. Daftarin da aka amince da shi, da wasu ke cewa zai ba da damar yin adalci a tsarin zaɓen, za a miƙa shi ne ga hannun shugaban miƙa mulkin don ayyana amincewar da aka yi da shi. A watan Nuwambar shekarar da ta gabata ne mahukuntan ƙasar suka ce al'ummar ƙasar Gabon sun kada ƙuri'u mafiya rinjaye na goyon bayan sabon kundin tsarin mulkin da zai ba da dama wajen tsara yadda za a gudanar da zaɓuka. Ana sa ran zaɓen na watan Agusta zai kawo ƙarshen mulkin sojin shekaru 2 tun bayan juyin mulkin da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo, wanda ya mulki ƙasar har na tsawon shekaru 14.
Amma da dama na fargabar cewa yiwuwar nuna sha'awar Janar Nguema na tsayawa takarar shugaban ƙasa ka iya yin kafar angulu mai ɓata miya wajen sake miƙa mulki a hannun farar hula.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad ya shigo domin yi mana ƙarin haske dangane da wainar da ake toyawa a duniyar wasanni. Ibrahim, barka da shigowa.
Barka ka dai, Umaima.
To kamar waɗanne wasanni ne za a buga a gasar Champions League a yau?
Eh to, gasar Champions League a yau kama akwai wasanni da dama, kamar Atalanta ta karɓi bakuncin Sturm Graz, sana Monaco kuma za ta buga da Aston Villa, Atletico Madrid za ta kara da Bayer Leverkusen, Benfica da Barcelona, Bologna da Borussia Dortmund, sai kuma Club Brugge da wato Juventus. Liverpool za ta karɓi bakuncin Lille, sana kuma Red Star Belgrade za ta buga da PSV, sai Slovan Bratislava za ta buga da VfB Stuttgart.
Yau akwai wasanni.
Eh, akwai wasanni da dama gaskiya, kuma dai na san wanda mutane za su fi son gani yau ɗin nan gaskiya shine kamar Atletico Madrid da Bayer Leverkusen, saboda duka manyan kungiyoyi ne da ake gani suna kan ganiyarsu a halin da ake ciki a kakar wasan bana, kuma ana tunanin cewa dukansu za su taka rawar gani.
Haka ne, na ga a Europa League kamar Galatasaray ma za su yi wasa.
Eh, akwai wasa ƙwaya ɗaya tak a Europa League yau, wato Galatasaray kenan za su karɓi bakuncin Dinamo Kiev.
To masha Allah. To kamar ya batun kasuwar musayar an ƙwallo? Akwai wani sabon abu?
Eh to, yanzu dai kawai sai ana ta maganganu ne dai haka dan dai akan wasanni, wato ko 'yan wasan da kungiyoyi ke nema, amma kamar Manchester City sun buɗe wuta dai kam su a watan nan na Janairu, saboda sun riga sun fara ɗaukan 'yan wasa, kuma gashi nan ma yanzu sun ɗauki wani ɗan sabon yaron Brazil daga Palmeiras, wani yaro ɗan shekara 19, kuma ɗan mai tsaron baya ne a halin da ake ciki.
Ai na ga matasan nan suna ta bada mamaki.
Eh to, ƙwarai da gaske gaskiya, dan yaro ne matashi, kuma a watan Yunin da ya gabata ne fara ma buga ma Palmeiras din a halin da ake ciki, kuma sun ɗauke shi ne akan wato farashin fam miliyan 29.
To Madalla Ibrahim, muna godiya ƙwarai da gaske da labarin wasanni. Yanzu kuma ga Haruna Ibrahim Kakangi, shi ma ya shigo domin tallata mana abubuwan da ko in ce yau aikin da ya yi a shafinmu na bbchausa.com da ma abubuwan da ake muka wallafa a shafukanmu na sada zumunta. Barka da shigowa, Haruna Ibrahim Kakangi. Daga ina za mu soma?
To idan aka je shafin namu na bbchausa.com akwai labarai da muka sa. Kin san shi shafin namu bai kakkauta, ko da yaushe ne muna kan aiki. So akwai abubuwa da muka rubuta, misali akwai wannan maƙalar da muka rubuta ko Kwankwaso da Ganduje za su iya sake haɗuwa inuwa ɗaya. So mun tattauna da mutane masu sharhi da sauransu a kai, saboda haka nan idan mutum ya ji ya shiga cikin wannan makala zai ga bayani dalla-dalla. Sannan jiya aka rantsar da Donald Trump kuma ya fara aiki gadan-gadan. Idan mutum ya shiga shafin akwai fitattun mutane 10 da Trump ya zaɓa domin aiwatar da manufofinsa. Za a ga irin su Elon Musk da
Abin da nake so in ce kenan, nace aka shiga labarin nan.
Aka shiga
Za a ga irin su Elon Musk.
Kwarai da gaske. Sannan akwai shafinmu na kai tsaye inda muke kawo mutane abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya. Batun ɓullar cutar anthrax a Nigeria, za a iya shiga a ga ina ne mai hukumar lafiya ko a ce ma'aikatar lafiya ta Najeriya take faɗa game da yadda mutane za su kare kansu da halin da ake ciki yanzu game da ɓullar cutar. Sannan Trump kin san ya ziyarci Los Angeles inda gobara a Amurka.
aka samu gobarar daji
So shi ma duk yana nan. Kin san shafinmu na kai tsaye za ki ga akwai labarai daban-daban na cikin gida, na waje da wasanni da sauransu.
Haka.
A shafinmu kuma kamar na sada zumunta, yanzu misali idan mutum ya je Facebook a shafinmu zai iya ganin hotuna na gobarar da aka yi a Turkiya inda wurin mutane 60 da wani abu suka rasu a wani otal inda mutane suke zuwa suna yin wasan zamiya irin na kankara ɗin nan. Sannan akwai hotuna na su Donald Trump, kin san sun bullo da nasu wato kuɗin na crypto.
Crypto, haka, shi da
masu mining za su duba su ga.
Ai na ga wannan crypto din ana ta labarin sa masu mining kam a shafukan sada zumunta.
Kwarai da gaske. So haka nan mun sassaka abubuwa da yawa. Sannan ka je Instagram ma za ka ga irin waɗannan, a Twitter ma muna sharing irin waɗannan hotuna da sauransu. Yawa, shafin X kenan. Sannan ma a YouTube kin ga inda za a je a kalla dogayen bidiyon mu haɗa ma gajerun bidiyo waɗanda muke sawa a yanzu.
To madalla Haruna Ibrahim Kakangi, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ƙarin haske, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, wanda Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana. Akwai Lawal Nuhu Suleiman da tawagarsa da suka taimaka shirin ya zo gare ku. A gaida Raliya Zubairu da Fatawul.
Muhammad da ma Aliyu Tanko. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba, musamman a shafin namu na bbchausa.com. Muna godiya, a huta lafiya.